Wani ya taho sahu, da ya taho sai ya ga alaman akwai kafa wanda annabi ya ce a toshe. Wannan kafa ta kai mutum ya iya shiga, fayan bagi an yulina lahu. To lokacin da ya taho zai kutsa, wannan kuma yana faruwa kamar yadda manzon Allah ya faɗa mana. Mutumin da ya taho zai kutsa tsakanin mutum biyu ɗin nan, zaka ga wani ya yi ƙiƙam, ya ƙi matsawa, ya yi ta ƙoƙarin turawa ya ƙi. Wato shi yana ganin ba daidai ba ne wannan ya shigo tsakaninsu. Shi ya sa sai manzon Allah ya yi gargaɗi. Annabi ya ce linu bi aidi ikhwanikum, ku sassauta game da hannuwan ‘yan uwanku. Shine al-Imam Abu Dawud ya ce fayanbagi an yulina lahu kullu rajulin mankibai. Ya kamata kowane mutum daga cikin mutane biyu, wannan yana dama wannan yana hagu, kowannensu da ya ji alamar wani zai kutsa sai ya daɗa buɗawa. Shine umarnin manzon Allah. Hatta ya dakula fi safi, wato a ƙyale wannan mutum ya shigo sahun. Kaga mun samu fahimta guda, mun samu fahimta guda game da abin da annabi yake nufi da cewa a sassauta game da hannuwan ‘yan uwa dangane da al'amarin sahu. Kuma wanda ya fassara wannan yana ma daga cikin manyan malaman hadisi, wanda shine al-Imam Abu Dawud, yana cikin waɗanda suka ruwaito. Fassara guda kenan. Fassara ta biyu, wannan ma zaka gani a littafin Nailul Awtar, al-Imam Shawkani, yana mujallal na 3 shafin 231. Al-Imam Shawkani ya ce abin da annabi yake nufi, idza jaa al-musalli, idan wani ya taho, ana magana ne dai akan toshe kafa, domin gaban toshe kafa manzon Allah ya faɗi wannan, suddul khalal walinu fi aidi ikhwanikum. To sai mutum ya taho, da ya taho ya ga alamar akwai kafa, wa wada'a yadahu ala mankibil musalli, sai ya ɗora hannunsa akan kafaɗanka. Kaga kai kana gaba ne kana sahu, don haka baka gan shi ba, ai shi ta baya ya zo. Saboda haka sai ya ɗora hannunsa akan kafaɗanka. Da zaran ka ji an ɗora hannu akan kafaɗanka, falyalin lahu bimankibihi, shi kuma sai ya ƙara sauwaƙe kafaɗar ga mutum. Kan misali ya ɗora hannu ya dafa shi, kuma sai ya ƙara saukar da kafaɗan sai ya matsa. Kaga kenan kar ka tirje ka ce ai kai ba za ka matsa ba. Wannan yana gwada abin da annabi yake nufi, in kana sallah sai wani ya ɗora hannu akan kafaɗanka, bai kamata ka yi faɗa ba. Wato wannan ba takala ba ce, tunda zai bi umarnin manzon Allah ne. Annabi ne ya ce a toshe kafa, saboda haka da ya taho ba mamaki in ya kutsa hankalinka zai tashi, domin ka riga ka mai da hankali ga sallah. Saboda haka in ya bankaɗo zai iya ture ka, maimakon ya yi haka sai ya taɓa kafaɗanka, kaga kai ma sai ka gane. Manzon Allah ya ce to sai ka buɗa. Kaga an samu fassara ta biyu. Fassara ta uku, al-Imam Shawkani ya ce wa kaza idza amarahu an yusawwi sufufa bil ishara bi yadihi an yastawiya fi saffi. Da dai mutum zai taho yayi ishara kawai, idan har ana iya ganin sa, bai ma taɓa jikinka ba, yana maka ishara da ka daidaita ko kuma ka gyara zai shiga, wannan ma ya dace da bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ma ya dace da abin da manzo Allah yake cewa walinu fi aidi ikhwanikum. To sai ya ce awwa ba'a yadahu ala mankibi, kamar yadda ya zo ta bayanin farko, in ma mutum ya ɗora hannunsa akan kafaɗa ko kuma yayi magana, ko kuma yayi magana, ko da yayi magana, saboda bai riga ya shiga sahun ba, kaga bai fara sallah ba, ya ce ai wani da Allah dan matsa, wannan ma ba laifi ba ne. Ya ɗora hannunsa a kafaɗarka sai ya maka magana, kaga ya dace da abin da manzon Allah ya faɗa. Na huɗu, al-Imam Shawkani ya ce kaza iza arada an yadkhula fi saffi, kai da kake sallan kawai sai ka hangi wani yana zuwa zai shigo, bai ma nemi, bai ma taɓa ka ba, bai ma nemi ka matsa ba, me ya kamata? Falyuwassi lahu. Da ka ga alamar akwai kafa wani ya taho kawai ka buɗa, nan ma ka dace da umarnin manzon Allah. Na biyar, wanda ya taho a littafin Mirqatul Mafatih, Yana juz'i na 3, shafin 853. Ma'anahu, abin da annabi yake nufi, annahu idza kana fi saffi wa amarahu ahadun bil istiwa, kuna cikin sahu, wani kawai sai ya ce wani ka daɗa buɗawa, ba maliman ba, wani ma haka kurum ya ma magana ya ce wani ka ɗan matsa, to kar ka je haushi, shi ma ya dace da umarnin manzon Allah. Na shida, an yi ba'a ala yadihi, yani ala mankibihi yunqad wala yatakabbar. Abinda manzon Allah yake nufi, idan wani ya taho ya nemi ka matsa, to kar a samu girman kai tare da kai. Kawar da girman kan shine abinda annabi yake mana ishara da cewa mutum ya sassauta, wato ka sassauta al'amarinka, kar ka nuna ɗaukaka, kar ka nuna ɗagawa, kai kafi ƙarfi, a maka magana ka matsa ko kuma a ma ishara. To na bakwai ya zo a littafin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, yana juz'i na 2, shafin 275. Ya ce waɗannan tawili guda shida da aka yi duka ba shakka sun inganta, kuma kowanne ya dace da umarnin manzon Allah, kowanne. Sai ce na bakwai fa, yasihhu an yakuna al-murad linu bi yadi man yajurrakum min as-saffi. Akwai wani tawili kuma da malamai suke, mutum ne ya taho, sahu ya cika cif, kuma babu kafa, babu kafan da zai tsaya. To kuma gashi annabi ya tsawatar akan mutum yayi sallah shi kadai a bayan sahu. Babu laifi idan ka zo ka tarar da sahu ya cika, babu inda zaka kutsa ka tsaya a baya. Amma malamai suna cewa inda hadarin yake shine in ta kai ga har liman yayi ruku'u ya daga, kana kai kadai, to wannan raka'an dai baka da ita. Abinda ake so da kai, idan an shiga raka'a ta biyu, ka sake wata kabbaran harama, saboda wancan sallan ma bata inganta ba. Saboda manzon Allah ya tsawatar mana akan mutum yayi sallah shi kadai a bayan sahu, yana da hadari babu shakka. Kuma an samu fahimta daban-daban game da wannan. Akwai malaman da suke ganin tun da larura ce, ka zo ka tarar da sahu ya cika, babu inda zaka kutsa, idan ka tsaya a bayan kai sallah har ka kulla raka'a wani bai zo ba, ba da gangan ba ne, saboda ka sallar ka ta inganta. Amma akwai malaman da suke cewa ai wanda ya faɗa shine manzon Allah, tunda annabi ya faɗa ya fi kowa hankali, manzon Allah ya fi mu sanin larura. Amma duk da haka annabi ya nuna cewar mutumin da ya sallah a bayan sahu shi kaɗai bai da sallah. To shine sai Alazimu Abadi ya ce abinda manzon Allah yake faɗa a nan, kamar wannan kalma da ta zo a hadisin Abdullah bin Umar, da ya taho ya samu sahu ya cika, ya tsaya a baya, ya yi kabbara, sai aka kai ga imam zai yi ruku'u, wani bai zo ba, to sai ya miƙa hannunsa sai ya jawo ka, kai kana sahu. Man yajurrukum min as-saffi, ya jawo mutum daga sahu don me? Wato dan a samu ya samu wani mutumin abokin da za su yi sallah, a ce dai bai sallah shi kadai a bayan sahu ba. Saboda haka in ka ji an jawo ka kana sahu, abinda manzon Allah yake cewa wafiquhu, ku yi muwafaqa ga mutumin, wa ta'akharu ma'ahu, da ka ji an jawo ka kai ma kai baya kawai. Kaga ka sassauta ma hannun dan uwanka. Kaga wannan tawili ne na al-Imam Azimu Abadi, kuma haka ne. Yace dalili kuwa lituzilu anhu wasmatal infirad, idan ya jawo ka sai ka bar sahun, kaga a nan ka taimake shi, ka raba shi da wannan illa ta yin sallah shi kadai a bayan sahu, wanda kuwa allati abtala biha ba'dul a'imma. Akwai malamai da yawa masana waɗanda suka ce idan mutum ya sallah shi kadai a bayan sahu bai da sallah, ba shakka. To kaga idan ka yi haka ka taimake shi ya samu sallah. Bare ma akwai hadisi da aka samu wanda ya zo a kitabun Marasil na al-Imam Abu Dawud, wanda hadisi ne mursal, ana jingina shi ga manzon Allah, in ja'a falam yajid khalalan wahidan, idan mutum ya taho bai samu kafa da zai shiga ba, fal yaqtalij ilaihi rajulan min as-saffi, sai a samu mutum ɗaya daga sahun ya fita Ya ja da baya, falyaqum ma'ahu, idan ya fisgo mutum sai mutum ya dawo baya saboda ya tsaya tare da shi. Wato akwai hadisi mursal da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake umarni da haka din ma. Saboda haka in kai haka, wa zalika li annahu bi niyyatihi tahsulu lahu fadila ma fata alaihi min as-saffi. Kaga a nan mutum ya samu lada na tsayuwa da wani a sahu, bayan wannan kuma sannan kuma ga taimako da yayi, wannan mutum ya samu sallah. Wa zalika ya ce alladhi huwa sababu tahsil fadilati lil ghairi, saboda kamar ka taimaka ma wannan mutumin ne, tunda akwai hadisi daga manzon Allah. Kaga sai malamai suke karfafawa da wannan, duk da cewar akwai malaman da suke ganin kamar yadda na faɗa, idan ka taho ka samu sahu ya cika, ka tsaya kai sallar ka kai kaɗai, babu laifi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma hakika yana da hadari, tunda Annabi ne ya faɗa. Mafi dacewa idan babu wanda ya taho ka tsaya kai kadai, domin idan ka jawo wani wanda bai fahimta ba, yana iya zama dalilin bacin sallarsa. Wani in bai fahimta ba, musamman idan ba kauye ne, yana iya ɗauka ko faɗa ake so a yi. Don haka yasa wasu malaman ke ganin a ƙyale kawai yafi. Amma tun daga hadisin manzon Allah, ba ya kamata mu yi aiki da shi.